بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، أرسله الله تعالى بدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه. يا ليتها كانت القاضية. ما أغنى عني ماليه. هلك عني سلطانيه. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين. لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنهم لقول رسول كريم.
بارك الله فيكم. Tana yi kuwa? بارك الله فيكم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa masu girma a wannan masallaci, masallacin Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya ramshe shi, masallacin da ɗaya daga cikin iyayenmu malamanmu suka yi jagoranci ana Sheikh Muhammad Rabi'u Daura, Allah ya ramshe shi, ya jagoranci na alkhairi har mahalicinsa ya kira shi koma zuwa gare shi. Allah ya haskaka kabarin shi, ya ƙara jibinta bayan shi. La khalas.
To, ina mana gaisuwar musulunci gaba ɗayan mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni unguwar Sunusi ɗaya daga cikin unguwanni na ne a wannan birni na Kaduna, lokacin gudanar da tafsiri na shekara-shekara a baya a wannan birni na Kaduna. Nan ne masauki na, a je tafsiri a Kan Poly, na turanci kuma a yi a ainihin Nurul Islam cikin abin da nake tunawa. Kenan ba sabon wuri ba ne wannan wuri ne gare ni. Mun haɗu kamar yadda ɗan uwa mai gabatarwa ya gabatar saboda tattaunawa, sai dai akwai abin da ya faɗa cikin gabatarwa da ya faɗa game da ni da ban yarda da shi ba. Cikin abin da ya faɗa ya ce Sheikhul Islam, wai ni ba ni ba ne. Domin na fi kowa sanin kaina da kaina, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Sani na lafazin Sheikhul Islam na manyan bayan Allah ne da suka wuce. Kada wa ganin Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Qudamah al-Maqdisi, to ni kuma asuwa. Sai dai kawai fata muke yi mai koyi da su, amma ina shattana baina thara wa thurayya, tsakanin ƙasa da surayya, isa sama take, turbaya kuma ƙasa take, da bambanci tsakaninsu. Allah dai ya sa mu yi koyi da su, ya tara mu da su fi jannatin wa naharin fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir. Dan uwa arama da ya tashi sai ya fara da ayoyi da ke girgiza zuciya. Ko shakka ba, daga suratul Haqqa. Sai na ga ina ma to karatun ya ma tsaya a wurin kawai, saboda magana kake, Qur'ani na magana kan wanda za a ba su littafi da hannun hagu ran tashin kiyama. Abu ne da ban tsoro ai. Kuma sai kai tsaye ya tafi zuwa ga ɓangaren da ya fi ƙwanƙwasa zuciyar. Amma ba haka ba, ai kafin nan akwai wanda aka ba su littafin da hannun dama ai. To kila wannan ya sa ma kwaɗayi, kila ka shagala ko? To hikimar karatun sai ɗauko ɓangaren da waɗanda za a ba su littafi da hannun hagu. Ya ƙulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya. Ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya. Halaka anni. Ce khuduhu faghullu. Yani akhi, wannan abu ne da ban tsoro ƙwarai da gaske. To la Allah za mu koma kan wannan a ƙarshen darasin Allah ta'ala ya so. To amma tattaunawar ba a shata min fili da aka ce kai magana kan abu kaza ba. Amma sai na ga mai magana mana akan jirgin Annabi Nuhu, shine maudu'ina. Da ba shi ba ne, kuma ai baka sanar ba. Na haka na mai da shi jirgin Annabi Nuhu. Shiga ka tsira. Khalas, kuka ce me? Kuka ce me?
Takai takai, wai gobara a gidan bera.
To yayi, duk tafiya ɗaya ce. Jirgin Annabi Nuhu, ka shiga ka tsira a zamanin takai takai gobaran bera. Kaga don na yi maja kenan. Magana ta akan jirgin Annabi Nuhu, a shiga a tsira a zamanin takai takai gobarar bera. Wato wai gobara ce ta tashi a gidan bera, sai uwar ta yi wurgi da ɗan ko ƴarta. Mama Nifa ta ce, "Yi ta kanki ƴata, domin na riga na yaye ki, ai kina da hankali, ta kai ta kai ne. Nan mage ta koro ni, mafarauta sun koro ni, ga wuta ta koro ni, ba ta ke nike ba." To wannan ne na hango na kira laccan mu ta yau ta kai ta kai gobaran bera, amma ga jirgin Annabi Nuhu. In ka ce jirgin Annabi Nuhu, ai mun san Annabi Nuhu, Allah ya ƙara masa aminci. Ya shekara 100, shekara 50,000 yana kira, yana da'awa. Ina aya take?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Annabi Nuhu Masa aminci a cikin wannan sura da ya karanta, wani sura mai lamba 29, suratul Ankabut, Allah na gaya mana: ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجينا وأصحاب السفينة. Allah ya ce mun aika da annabi Nuhu cikin mutanensa, ya zauna cikinsu shekara 1000 malam ba 50. Ya salam, shekara ɗai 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 900 da nawa kenan yana abu ɗaya, da'awa zuwa ga Allah. Suka yi taurin kai, suka ƙi, suka yi tumbe, suka yi ha'inci. Allah ya ce sai tufana, ruwan nan da ya mamaye duniya, ruwan sai ya cafke su, Allah ya halakar da su. To kaga Allah ta'ala sai ya ba da jirgi, jirgin da ya hau ya zama wannan jirgin shine tudun mun tsira, shine ba washe kan cewa jirgin annabi Nuhu. Lokacin da ake cikin jirin jirtsi, halin wayo ne yasu. To irin halin da muke ciki kenan. Kenan lecture ashe na da ɓangare biyu, matsaloli ga sanan birjik, sannan ga mafita kuma. To amma abin sai ya kama da wai raƙumin hamada. Kun san raƙumin hamada? Raƙumin sahara. Raƙumi a sahara kishi zai kashe shi, amma ga ruwa a tozon shi. Shi ne mawaƙi ke cewa wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal aisi fil bayda'i yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa dhuhuriha mahmul. Wai wa min al-ajaibi, ya ce kai abun mamaki, wal ajaibu jammatun, dama abun mamaki suna da yawa. Qurbu dawa, ga magani, ga magani, amma wa ma ilaihi wusulu, an kasa kaiwa ga magani. Sai ce kal aisi, ai kamar raƙumi ne, shine al'ais ko al'is. Fil baida, raƙumi a ainihin sahara, yaqtulu hazzama, kishi zai kashe raƙumi, amma wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu, ga ruwa. To shine halin da muke ciki. Babu dalilin da sa Ahlus sunna su kasance ko musulmi umuman mu zama cikin wulakanci, babu dalili. Saboda mafita daga wulakancin gashi nan. Saboda muna da abin da zai fitar da mu daga kaskanci da wulakanci, magabata sun yi kuma an ga haka. To me yasa mu yau muka zama hatta a garuruwanmu, a ƙasashenmu, muka zama ana mana cin irle da cin mutunci da kaskanci, jininmu na tsiyaya kusan ka ce fiye da kowane lokaci? Wa me dalili? Ina alƙur'anin, ina sunnar, ina tarihinmu, ina thaqafanmu? To kenan sai muka samu kanmu a cikin zamanin takai takai gobarar bera. Amma abin da muke tsoro, babban takai takai fa tana gaba idan kiyama ta tsaya. Wannan shine mawdu'in huɗubata a yau a masallacin Maiduguri Road, masallacin Sheikh Lal Abubakar, inda a lokacin zan kulla alaka tsakanin wancan da wannan. Na karanto sura mai lamba 80 tun daga aya ta 33, 4, 5. Fa idza ja'at as-sakha, karanto min ayar. As-sakha yawma yafirru min akhi wa ummihi wa abihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
To kaga wannan ayoyi guda biyar ko shida da alaran mai karanto a cikin suratu Abasa wa Tawalla, sura mai lamba 80 daidai, tun daga aya ta 36 Da 7 da 8. Ko ce sura 33, aya 33. Ko da ka makaranta tun daga nan ba. Amma aya 34 sai Allah ta'ala ce yawma yafir min, ran da mutum yafirrul mar'u min akhi, ran da mutum zai gudu daga ƴan uwan shi. Akwai wata rana da mutum zai bar mutanen da suka fi kowa kusaci zuwa gare shi, haka zai gudu fintin kawai bar su. Allah ne faɗa. Min akhi, zai gudu ya bar ɗan uwan shi, ɗan uwanka na jini, ba wai ɗan uwa na unguwa ɗaya na ƙasa, ɗan uwanka na jini, ɗan uwanka ya ne daman wa lahman wa uruqan, za gudu ka bar shi, ɗan uwanka. Na biyu, wa ummi, babarsa, uwa fa, haka za ka fintin kau ka bar, ka ce mama ita kanki. Biyu, wa abi, da uban shi. Suwa suka fi kowa kusa ce da kai saboda su, amma saboda bala'in wannan ranar. Fa idza ja'at as-sakha, sakha ita ce aya mai lamba 33. Idan as-sakha, ƙaraji, bala'in ƙara idan ta zo, tashin kiyama, ya kira ta as ya kira ta at-tammatul kubra cikin annasi, ya kira ta yawmut taghabun, ya kira ta yawmun nadama, yawmul hasra. Na'am, duk sunayenta. Yace in ta zo to mutum zai gudu ya bar waɗannan biyar da suka fi kowa kusa da kai, don ka san bala'i rana. To kaga nan ne haƙiƙanin ta kai ta kai gobarar ɓera. Wannan shine haƙiƙanin gobarar ɓera. To a duniya ma akwai irinsu misali. Ku fahimci da kyau. To wancan rana da mutum zai gudu ya bar akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi, da matarsa. Wa ya fi kusa da kai sama da matarka? Ita ce wa sahibu bil jam, haka malamai suka ce. As-sahibu suka ce matarka ita ce ƙawarka da take kwiɓinka, gadon ku ɗaya, bargon ku ɗaya, har kuna jin ɗimin jikin juna tare. Maza ka bar ta fintin kau, yau ka bar uwa wanda ba a canjin ta, ka bar uba, mata ana canjin in ta kama, za ka gudu ka bar su a wannan rana. Akhi, ummi, abi, sahibati, wa bani, da kuma yayan shi. Waɗannan biyar ka kalla da kyau, a duniyar dangantaka ba kusa da kai irinsu, amma za ka gudu ka ba su saboda bala'in wannan rana. Ɗaya kenan. Na biyu, me yasa aka ambaci dangantaka? Saboda mutum an gina shi akan dangantaka ne. Ba ne aya mai lamba 54 a cikin sura 25, suratul Furqan, huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashara.
وهو الذي خلقكم
خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا.
وهو الذي خلق من الماء بشرا وجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
قديرا قديرا قديرا.
وكان ربك قديرا.
Hikimar wannan aya, Allah ya ambaci nasaba. Suratul Furqan, sura 25, aya 54. Wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allah shi ya mutum daga ruwa, ya sanya shi nasaban, mai dangantaka ta jini, dan wani jikan wani, wasira, mai kuma dangantaka ta sarakuta. Ya aure yar gari kaza, yar gidan wani, da haka ɗansu ne ta fuskar dangantaka. To wannan dangantakan Allah ya ce duk za ka yi fatali da su in kiyama ta tsaya. Kai, la ilaha illallah, Allahu akbar. To kafin wannan gobaran bera din kuma gani sai yake cewa wa ummihi wa abi wa sahibatihi, bai ce wa banatihi, sai ce wa bani. Saboda me? Saboda Larabawa ba sa izina, ba sa alfahari da 'ya'ya mata sai maza. Sai Allah ce to mazan da kuke ji da su kuke so, za ku gudu ku bar su. Kuma duk mun kama hanyar tafiya, kowa ya kama hanyar tafiya. To kafin wannan gobarar beran ta lahira, la ilaha illallah, ka zo duniya akwai. To ina mafita? Jirgin Annabi Nuhu.
Menene jirgin? Sunnar Annabi Muhammadu. Kenan idan muka ambaci ainihin takai-takai gobarar bera, ba mu misalin gobarar bera, don sun ce wa bil misal yattadihu al maqal. Ta hanyar buga misali al maqal magana take fitowa qarara. Wa bil misal yattadihu al maqal. Aina ka ɗauki misali yadda ayyuka na saƙo suka yaɗu cikin mu a yau. Astaghfirullah. Shirka a nau'o'i iri-iri. A dalilin ana son a ci mulki, a dalilin ana son a yi kuɗi. Wani ma shirkan na yi ne saboda an kasa shi a neman aure ba kuma zai haƙura ba. Akwai yaro da taɓa samu na aure, ya ce malam, amaryata ina jin ko ba fi sati ba ne, muka tafi muna ɗan yawo a kan titi, za mu koma gida, a ƙasa muke tafiya, sai 'yan sanda suka tare mu. Ba wani dare ba ne, tare mu da suka yi kawai sai ta hausu da faɗa, ita mata da zagi. Suka ce ke me ya haɗa ki da mu? Mijinki muke mai magana, me na ki na abin nan? Ai malanta inda take shiga ba nan take fitowa. Bai ce zo na kalli fuskar ta sai na ga fuskar ta canza, idon ya rikide ya juya. Ya ce to da matsala. Da ya jawo ta suka ce mun ƙyale ki saboda mijinki. Sai ya fahimci ashe ta gamu da dugun bugun shigan aljannu ne a lokacin. Ya fara mata ruqya, sai furzar da yawo tana, sai aljanin yake cewa ni ne aka turo ni jikinta. Ya ambaci sunan garin, ba zan gaya muku wani gari ba. Allah kuwa, kuma cikin al'ummar nan ne, a inda ake shari'a. An tuntun da ka kasa shi, ya ce to in zo in hana ku zama lafiya, kuma ba yanda za a yi mata haihu. Wa huwa muslim, wa huwa amanu billahi rabban, wa bi muhammadin nabiyya, wa bil qur'ani dastura, wa bil ka'bati qibla, wa bil muslimina ikhwa. Lakin unzur. To kai wanda ka ji kenan, ire-irensu da yawa suna nan cikin jama'ar da ke cewa musulmi ne. To mu zauna lafiya. To kaga mun ga takai takai ko gobarar bera kuwa. Idan kafiri yayi, to ai kafiri kace, a anta kafirun? Me kake tsammani game da kare yayi haushi ko guda? Yayi haushi, saraka abin tsammani yayi wannan. Amma wannan ba musulmi ne, kuma kila ma Ahlus sunna ne wai. Wannan kaɗan kenan cikin irin gobaran biran da muka samu kanmu ciki. Shi yasa ya ce abin da ke faruwa da ku na musibu ko kuka jawo, ba na ayar.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Wannan kenan, wa ma asabakum musibatu fa bima kasabat aydikum.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wa ya faɗa wannan magana? Wa ya faɗa? A aya ta farko a cikin suratu Ar-Rum, sura ta 30, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Ɓanna ta bayyana a ban ƙasa, shine fil barri a ban ƙasa, wal bahr har ma akan teku. Yau akwai masu hawan jirgin ruwa, kuma jirgin ruwa akwai ɗakin zina. Allah, akwai ɗakin caca, akwai ɗakin bol, akwai ɗakin inkarin ma Allah ya ce waye ke da ruwan, ga mu akan tekun nashi. Ɗan adam. Allah ya ce ku yi lokaci na zuwa. Liyudhiqahum ba'd al-amilu, saboda Allah ya ɗanɗana musu wani ɓangare na sakamakon aikin su, la'allahum yarji'un. Wannan kenan. Aya ta biyu da ya janyo, Tana cikin sura mai lamba 42, suratul Shura. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Aya mai lamba 32. Abin da ya same ku na musiba ko kuka janyo, yana afuwa kan da yawa daga ciki. Na ba ku misali ɗaya. Shirka. Bid'o'i ƙofa, wayyo Allah. Manzon Allah ya zo da shari'a, a aje ta gefe, a ce ba ita ake ba, ra'ayinmu muke yi, kuma wannan ra'ayin muke so ya zama addini. Ka ɗauki misali lokacin ka ga mutane suna haukacewa, ka ɗauki misali kan maulidi. Me na ka sai kai ma Allah ƙarya ka ce ai aya kaza ita ce ma ayar maulidi a Qur'ani? Ko ba an faɗa ba? Akwai wannan ayar da aka ce ta maulidi ce? Qul bi fadlillah, kawo ta.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير لكم إن
La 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 la, wa khairu mimma.
فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
To ka duba wa wannan aya ce ayar maulidi. Misali nake baku kawai a cikin suratu Yunus suna mai lamba 10 aya 58 kenan. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce ga ya musu da falalar Allah da rahamarsa ku yi farin ciki. Wani ga min akan ce malam ita ce ayar maulidi, na ce to ikon Allah. Wannan ko ya ce ina ce to da Allah in tambaye ka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai aka ba Qur'ani ko shi? Ta ce a, na ce ai tambaya ne ai. Shi aka ba shi wannan aya, Allah ya ce ka gaya musu da falalar Allah da rahamarsa ta kamata to ku yi farin ciki. Ya ce to kaje ayar maulidi kenan. Annabi ba falala muka ce falalar Allah ne. Manzon labarai in ka ce rahama, to Allah ce mu yi farin ciki. Na ce to amma shi wanda aka ba shi ayar ya bai fahimci abin da take nufi kenan ba sai ku tunda bai yi ba. Na ce ɗayan biyu, ko dai shi annabin bai fahimci ayar ba sai kai. In ka faɗa ka zama kafiri. Ka faɗa. Yaya shi aka ba shi bai fahimta ba, ko kuma ya san haka take nufi amma bai ya ɓoye kenan. Ka sake faɗa ka zama kafiri. Ko kuma kai ne kake ɓatacce. Ba zai wuce ɗayan ukun nan ba. Kai kana da na huɗu? Ya ce ayan maulidi kenan. Mu kuma muna da abin da ake kira manhajut talaqqi. Wa muke ɗauko aya? Wa yake bayanin Qur'ani ne? Wa anzalna ilayka dhikra. Kawo ayar.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يرجعون.
La Allah yatafakkaru.
ولعلهم يتفكرون.
Wannan ita ce aya mai lamba 44 daidai a cikin sura mai lamba 16, suratul Nahl. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar ilayka. Nace da shi akramaka Allah. Yace na'am. Gashi Allah ya ce wa anzalna ilayka, mun saukar zuwa gare ka. Nace ko kai ne wannan kaɗi? Ce to malam ya zaka wannan? Ce ai tambaya ne, kai ne kaɗin? A nace to malamin ka ne kaɗin? A na malamin ne? A to Allah ce mun saukar gare ka azzikir litubayyin. Allah ɗaliban usul barin tambaye ku, wannan suna kiran lamul mai in ka sani ka daga a cikin ilmin tafsir irin wannan lamun litubayyana suna kiranta lamul mai. Na san ga ɗalibi ya ɗaga no ya gani kafin da ƙirga biyar ku faɗa ɗaya, biyu, Allahul musta'an, uku, ya arhamar rahim, huɗu, na malam la mu ziyada, la a Qur'ani babu ziyada, na la musu la ba sababin, na'am, Lamul bayan la. Na'am. Ta'lil. Wa ya faɗa ne? Ahsantum. Lamu illatil fi'l, illatul amr. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar maka da azzikir, mun saukar maka ilaika ka, dan Allah wannan kaɗin ba wanda zai ɗauke ta a duniya sai mutum da shine Muhammadu Rasulullah. Kai musu ayi musu musuluncin ka kai ma. Nace to gafata malam, ga wanda aka bashi Qur'ani. Allah ce dan kai bayani. Ya mance bai bayanin wancan aya ta Maulidi ba ko? Mu ina hankalin mu yake? To sai mutane kuma suka haukace, a'a dole a yadda da haka. Yana daga cikin abin da haifa mana da me wannan musibar. Shirka, bid'o'i, in faɗe su ɗai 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 ɗai. Sannan kuma na uku, ayyukan saɓo. Giya ga shi nan masu yana shanta, ana mata gata. Kisan kai, wallahi malam, ai garkuwa da mutane saboda kuɗi. Alfasha iri-iri, gidajen saɓo, gidajen rawa. Aurenmu wani lokaci in ka kalli aurenmu ba kyau wani lokaci. Bala'in ya kai har ma wai an shigo mana da wai cikin ƙasar musulmi wai akwai sarauniyar kyau. Bai ma kai mai magana ba don bai ma isa magana. Eh to amma yaɗa fasadi cikin musulmi ake so a kawai. A yaɗa fasadi. Wai yarinya, wai 'yar Kano, ɗin shekara kaza, an ba ta miliyan kaza. Muna faɗa ne saboda liya halika man halaka an bayyana, wanda zai halaka ya je ya halaka da dalili, wanda zai gane ya gane. An ba ta gida, ƙatoton gida a Abuja na shekara wani ayi me irinkin musulmi gaba da baya. Me ake nufi? To abin da zai baka mamaki, kamar da na faɗa gun khutuba ɗazu, sai hukumar Hizba a Kano. Ai kun samu labari. Me hukumar Hizba suka yi a Kano? Me suka yi? Sun kira yarinyar aka ce da iyayenta, ko ka ce akalla dai sun yi Allah wadai da wannan fitsara ɗin. Dan Allah akwai musulmin kirkin da zai farin ciki da 'yar musulma ta fito irin wannan iskanci da karuwancin? Akwai? To ma sai aka samu wasu wai wani ɗan siyasa da wasu fitsararru suna Allah wadai da abin da Kano ta yi, wato hukumar Hizba. Kuma 'yan siyasan da suke so su mulke ku ne wai. Ai kun san me nake nufi? Jiya a shirinmu na ainihin majalisin malamai sai Abdurrahman ke cewa da ni, ai dalilin da wai ake bayarwa, to ai me yasa malaman, ai ƴaƴan manya sun yi, me yasa suka yi shiru? Sai muka ce ku da ba ku yi shirun ba, me yasa ba ku yi Allah wadai da abin da ƴaƴan manyan suka yi ba? Ku ba musulmi ba ne ku? Sai kun jira malamai sun yi? Ku ba ku yi mana, me yasa kuka yi shiru? Wancan ɗin ba ku yi ba, yanzu Hizban ta yi, madadin ku goyi bayan su sai kuke ce ba daidai ba ne. Tsiraicin ne da iskancin da aka kawo kuke farin ciki da shi kuke mana, a shi ya bayyana munafukai ne. Kuma kuna son ku shugabanci mutane wai. To suna nan fa da yawa cikin tantiran jahilai suna son kuma su mulke ku. A taka dokar Ubangiji, in wani bai ba, ina ranka da wani yanda yake neman aljanna kai ma ka nema, ka fito ka ce Allah wadai ne, wannan ba shi da kyau. In ya so ka yi malaman gori ba su yi ba, ka ce gashi nan kutu mun faɗa, ba ka yi ɗin ba, da suka yi kuma sai kake guna guni don me aka yi musu faɗa. Ɗayan biyu, ko dai kana farin ciki da wancan fasikancin, na san ba za ku yi haka ba tunda kuma musulmi ne. To me yasa kuke bakin ciki tunda an yi inkarin munkari? Me yasa kuke gunaguni? To kaɗan ne wannan misali na abin da ke faruwa ke. Yaɗuwar fasadi cikin musulmi. Caca ko ba magana. Shiga harkokin neman kuɗi ta kowace fuska, shari'a ta ce bata ce ba rubu. Cryptocurrency a yau, nawa ne mutane suka shiga karatu suka san mecece Bitcoin? Kowace irin coin coin, nawa ne? Mecece Ethereum? Babu ilimi, kawai ni kuɗin ne a makance.
Ya ki halal ki haram. Baya ga nan kuma riba fa ana cin ta yau ba kama hannun yaro. Me Allah ya faɗa game da masu cin riba? Ba ni kowace aya da ka sani game da riba.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة.
Daidai wurin, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulur riba adhafan mudha'afa, cikin sura ta 4. Kar ku ci riba ninki kan ninki. Akwai wata ayar kuma?
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Waɗanda suke cin riba za su fito daga kabari kamar masu farfadiya. Haka Ibn Kathir ya fassara wurin. Wannan aya mai lamba 275 cikin Bakara. Da sauransu. Amma nawa ne muke cin riba harkokinmu yau? Ba kama hannun yaro. Ɓoye kaya daga cikin wato uku da muka shiga. Yau ne za ka iske ga Ramadan ya karato, akwai masu sayan kaya su ɓoye, masu sayan siga su ɓoye, hatsi su ɓoye. Kuma ya tabbata cikin Sahih Muslim, la yahtakiru illa khati. Ba mai hodin sai mutum lalatacce mai cike da kuskure. Ibn Kathir ya ambata ƙarƙashin wannan aya, ya ce wasu mutane biyu zamanin magabata, ɗaya yaron Sayyidina Uthman, ɗayan kuma yaron gidan Sayyidina, ba wai 'ya'yansu ba, yara masu musu hidima. Sukan je su siyo abinci, su ɓoye abincin sai ya tashi su sayar. Sai aka ce da su, Annabi sallallahu alaihi ya ce waɗanda ke taskace abinci su ɓoye, Allah zai jarabe su da iflasi, karyewar tattalin arziki, ko Allah zai jefe su da kuturta. Cikin Ibn Kathir. Ɗaya sai ce, kai, wallahi ne na haƙura inda ya haka. Ɗaya ce, a zuwa nake kasuwa in je in sayo in ci riba, ba zan bari ba. Ɗaya daga cikin magaba ya ce, wallahi kafin ya mutu na gan shi da kuturta caɓe-caɓe, maganan manzo Allah ta tabbata a kan shi. Yau ba muna ɓoye kaya ba? 1997, bari ba ku misali, na taso daga Ghana 97, kai lissafin shekara nawa kenan? 97. 97. Na taso daga Ghana, Accra, zan dawo gida Nigeria. Daga Accra tun da mota ne sai ka bi ta Togo. Haka ne? Ka bi ta Aflao, ka shigo Hillacondji, Benin Republic, ka shigo Cotonou. Mota ne. Malam, 97 ɗin nan ranar 31 ne ga watan Disamba. Ana gobe za a shiga sabon shekara 1998. Kamar irin wannan lokaci da ake gab da shiga sabon shekara irin ta bature. Kun san me ya faru? Saboda haka tun da muna da ɗalibai a Cotonou suka sauke ni, sai na ce bari in je in siyo magani mura a lokacin ko ciwon kai na manci. Sai na je pharmacy, shine pharmacy da Faransanci. Na je zan siyo magani, sai suka ce ai maganin nan an karya farashinsa da rabi. Sai na tambaye su da Faransanci, na ce pourquoi, pourquoi, saboda me? Because of what? Sai suka ce saboda sabuwar shekara da za a shigo, kuma saboda bikin Kirsimeti, saboda tausaya ma 'yan uwan Kiristoci. Ce ya Rab, ya Rab, ya Rab, mu fa kamar gaiwa muna cin kanmu da kanmu saboda bala'in sa yi kuɗi kawai, kuma kuɗin ya ƙi ya zo. Kuma Allah na cewa a cikin sura mai lamba nawa? 8 aya 72. Wallazina kafaru ba'dhum
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Al-Anfal 8:72. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd.
Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai suna son juna, in kun ki za ku gamu da fitina. Ta buga shi. Yau me yake jawo hawan farashi? Dalilai guda bakwai. Dalili na farko, masifar sai na yi kuɗi kawai. Dalili na biyu, tausayi da rahama da aka cire daga zukatun. Dalili na uku, rashin yawaita wa'azuzzuka a kai. Kaddara a ce a birnin Kaduna duk limaman Juma'a yau su yi magana akan tashin farashin kaya, wallahi sai ya yi tasiri. Ƙa'ida ita ce wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul aysh mu'minin. Dalili na huɗu, mai baƙin jahilci na masu harkar hauma hauma din. Dalili na biyar, karyewan kuɗin. Yanzu burin tambaye ku, cikin ku yara ƙanana matasa cikin ku, da Allah wanda ya san kwandala ya ɗaga hannu, kwandala banda manya cikin ku. Cikin yara wanda ya san kwandala ya ɗaga hannu. Yau da girman ka zaka ɗaga min hannu? Yaran mu yanzu ba san ma kwandala ba, ballantana kanwar tafi cika. Ina suka tafi ne? Kuɗin Najeriya ya sunan shi? Naira amme? Naira an dan girman Allah ina kwabo take yau? Kai ka san kwabo aram? Ka san kwabo, masha Allah. Yanzu nawa ne mafi ƙarancin kuɗi a Najeriya yanzu? Yanzu a Kaduna akwai fiye wata na naira 5? To me ya kawo wannan abin? Akwai fiye wata na naira 5 yanzu nan? To zan zo in sara in kai Kano, don kana muna neman kuɗi, alhamdulillah. In dai akwai zan sara kuwa daga nan Kaduna. Fiye wata naira 5 kusan babu yanzu nan. Akwai. Yanzu barin tambaye ku, ɗanka in zai je makaranta za ka ba shi naira 5 kuɗin breakfast? Me jawo wannan? Lalacewar kuɗinmu. Masana tattalin arziki ba sai ka yi digiri na economics ka gane cewa duk ƙasa tana buƙatar coins. Allah kuwa. Shi suke kira ainihin the smallest unity of the monetary system, mafi ƙarancin jigo ƙashin kuɗi. America tana da ainihin coins, tana kiransu cent, cent 100 dala 1. Saudiya tana da kwandala, tana kiranta halala, 100 riyal 1. Ghana nan makwabtanmu suna da kwandalansu, suna kiransa pesewa, 100 ya baka ainihin CD. Nijar haka. Me yasa ba mu da kwabo? Ina nufin wannan shi dalili na biyar na hawan farashi. Saboda in dai da kwandala dole naira ta samu kima. Saboda kafin ka kai takarda karisa ka kammala da kwandala tukuna, to babu. Sannan dalili na biyar, rashin doka a Najeriya. Babu doka. Babu doka. Muna yara akwai lokacin da aka kafa hukumar da ake kira hukumar fada da hawan farashi. Kun san da wannan? Ni na san lokacin. Zamanin mulkin Gowon. Ana kiran hukumar PCB, Price Control Board. Price Control Board akwai. To me yasa ba za a koma kan wannan? Na san baya halatta a musulunci a kai da farashi. Annabi hana cikin Sunan Abi Dawud. Amma hukuma ta sai kayan abinci, ta taskance, ta kira malamai, ta ba su nauyin su sa ido kan faɗa da farashin kaya. To wannan cikin abin da ke jawo mana fitintunu, abin da nake nufi da me? Baya ga nan kuma har wa yau, daga cikin fitintunun da ke damunmu, cin amana tsakaninmu, cin amana. Na yi wata huɗuba kwanaki, kila wasu kusan ga wannan huɗuba ɗin. Wasu amma suke ban labari, bara suka same ni a gida, suka ce malam, cin amana tsakaninmu ya kai inda ba ka tsammani. Suka ce a ɗaya daga cikin ƙauyukan akwai mutumin da ya sayar da gidan shi naira miliyan 12. Gida ya sayar naira miliyan 12, gidan shi ne, Kaga tun da ya sayar dole ya bar gidan kenan, washe gari dole ya ba su gida da ya fita ya karɓi kuɗi. Ya ce a cikin daren kafin gari ya waye sai makwabcinsa a unguwar ko a ƙauyen ya ce da shi, wani ka taimake na naira 250,000 zan aurar da ‘yata ne. Ya ce to wani gaskiya kuɗin nan ba zan baka ba, dare ya yi ka bari sai gobe. Kafin gari ya waye katti suka mamaye gidan da daddare da mask, suka rufe fuskokinsu da bindigogi, suka ce akwai kuɗi a gidanka ka kawo. Imma al-mablagh wa imma hayatuk. Kuɗi ko rayuwarka. Ya ce a me zafi shi ko ba wuta ba, ku ɗauki kuɗi. Haka ya ɗauki miliyan 12 ya ba su. Za su tafi sai ce don Allah ku taimake da 250,000. Na yi makwabci na alkawari zan ba shi taimako, ku taimake ni. Ku tafi da sauran miliyan 12 amma ku bani wannan adadin. Wannan magana suka ce sai ta taɓa zuciyar shugaban ɓarayin, sai ce a ka ce makwabci, sai ƙwarai makwabci. Makwabcinka ya ce ka ba shi, ya ce ƙwarai, ya ce in ba shi taimakon 250,000. Sai ya buɗe fuskar ɗaya daga cikin ɓarayin ya ce shi ne wannan, ya ce shi ne. Shi ne. Ba makwabcinka ne, ya ce shi ne. Huwa alladhi qala kaita wa kaita. Anan sai shugaban ɓarayin sai ya turus. Sai shi ashe kai ɗan banza ne, mugu matsiyaci. To shi mai zo yi shi kanshi. Ba aikin banza zo yi ba? Ya ce sai ya ɗauki bindiga ya kashe shi. Ce yanzu ka ci amana makwabcinka? Ka ji ɓarawo ya zama waliyi. Wai abin da suke gaya mana cin amana tsakaninmu. La takhunu Allah war rasul. Ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Aya 27 kenan, suratul Anfal, sura ta 8. Wannan na koro muku kaɗan daga cikin abin da ya janyo mana ne wato gobarar bera. Ina mafita to? Mafita sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunna ita ce jirgin Annabi Nuhu. Ɗaya ɓangare na muhadarar tawa kenan. To amma a nan ina son nuna mana sunna, mecece alaƙar sunna da Qur'ani? Ko mecece sunna? Inda zan tambaye ku da Allah wa zai bani ta'arifin sunna? Na tabbata wannan masallaci babbar makaranta ce. An daɗe ana karantar da mecece sunna. Ina so ɗaya daga cikin ku ya bani ta'arifin sunna. Ma hiya sunna? Na'am malam, arif sunna lana. Faddal, irfa sautak. Na'am. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بارك الله فيكم. Allah ya saka alkhairi. Haka muke buƙata. Sunna kullu ma thabata عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو وصف خلقين أو خلقين. Wannan shine mafi faɗin ta'arifin sunna gun malaman hadisi. Amma in ka ce sunna a harshe lughatan, الطريقة الجميلة أو القبيحة ولا لا؟ Sunna ke. To sunna alaƙarta da Ƙur'ani a mataki nawa? A mataki uku. Sunna takan zo ta yi muwafaƙa da Ƙur'ani. Misali, Ƙur'ani ya ce a yi sallah, sunna ba ta ce ba? Ƙur'ani ya ce a tsaida da azumi, a yi azumi. Babu hadisan azumi da yawa? To suna kiranta sunnatun muwafiqa. Ko dai sunna ta kasance muwafiqa, ta dace da abin da wani ɗaya kenan. Na biyu, Sunna takan zo a gaba ta biyu, an takuna sunnatu sunnatan muwaddiha sharihatan mubayyinatan mufassira. Tafassara ma Qur'ani. Ka ɗauki misali, bani aya mai lamba 82 a cikin sura mai lamba 6, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Al'an'am kenan, sura ta 6, aya 82. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su rikirkita imaninsu da zalunci ba. Sabai suka ce, to ya Rasulullah, to ai cikin wane ne bai zalunci? Kaga ba su fahimci abin da ake nufi. Wasu Larabawa ne. Annabi ya ce, a ba shine zaluncin da Allah ke nufi ba kai. To kaga duk da ilimin su sun kasa fahimtar me Allah ke nufi, sai da sunna ta zo ta fayyace. Shine sunnatul mubayyana ke, sunna shariha, sunna mufassira, sunna mubayyana. Kuma dama wa anzalna ilayka dhikr azumji. Ba su fahimci me ake sai da Qur'ani. Annabi ce zaluncin da Allah yake nufi shine zaluncin da Annabi Luqman ya ce da ɗan shi kar kai zalunci. Ina ayar take?
ولقد
Wa idh qala Luqman.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله.
Na'am.
إن الشرك لظلم عظيم.
To kaga nan subhanallah, sahabbai duk da ilimin su, Allah ya kara musu yadda, da karatun su sun kasa fahimtar zaluncin da Allah ke nufi a wannan aya. Kuna fahimta ta? Aya 82 in chapter number 6, Suratul An'am. Annabi ce ba shine zaluncin da Allah ke nufi. Zaluncin da yake nufi shirka. Sai ya karanta musu wannan aya. Aya mai lamba 13 a sura mai lamba 31, Suratul Luqman. Allah ya ce wa idh qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Ya dana, karkai shirka, karkai shirka, shirka zalunci. Kenan kaga sunna shari'a ke. Kun gane? Na biyu, idan ka karanta ba sai Allah ka karanto ayar ba. Can cikin Bakara Allah ya ce me? Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad thumma atimu siyama. Ku ci ku sha lokacin azumin Ramadan sai farin zare ya bayyana daga bakin zare. At-Tabari sai ko ruwaya, wani sahabi Adi bin Hatim Ta'i sai zo da zare fari ya sa ƙarƙashin filo, da zare baki ƙarƙashin filo, ya kusato da kwanon abincin shi ya dinga ci, ya dinga ci. Taba shi yana zuri ko sai ya ci ce barin gani in fare ce, ok ai fare, kaga bai daina ci ba sai da zare fari ko ka ce igiya fara ta bayyana daga baka, ya daina ci. Kuma alfijir ya riga keto. Ya je gun manzo, annabi ce kai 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 kai, amma filonka matashinka yana da faɗi har ya toka da mahudar rana. Ai farin zare ana nufin hasken alfijir. To kaga sabe kenan bai fahimci aya ba sai da hadisi yau. Shi yasa baka isa baka ce kai ba ruwanka da hadisi, kai Qur'ani ne. Qur'ani ko shaytani? Allah kuwa. Imma qur'aniyun wa imma shaytaniyun. Baka isa ba ne ka fahimci Qur'ani sai ka koma zuwa ga wanda aka bashi Qur'ani, Annabi Muhammad. Wa anzalna ilayka dhikr litubayyana. Akwai abin da ya bari? To wannan shine gaba ta biyu, sunna jirgin Annabi Nuhu. Kafin na karisa saboda muku bayanin sunna. Sunna tana da alaka da Qur'ani a zango uku, ko dai sunna muwafiqa ta dace da abin da Qur'ani ɗaya kenan, ko sunna shariha mai sharhi, dama aikin ta kenan. Misalan na da yawa, ku ɗauki biyu. Shi yasa al-Imam Al-Auza'i yake cewa Al-Qur'anu ahwaju ila sunna min as-sunna ila al-Qur'an. Yace ai Qur'ani ya fi bukatuwa zuwa ga sunna sama da bukatuwar sunna ga Qur'ani. Sai Imam Shafi ce eh, domin sunna ita ce alqadin Qur'ani, ita ke bayani. Allah ce ku yi sallah, ya zamu yi? Ka je zuwa ga sunna. Ko kuwa wa atimmul hajja wal umrata, ya zamu yi hajji? Sai ce khuzu anni manasikakum. Ashe duk wanda ya ce ba shi ba hadisi, hadisin da inganta batacce ne, manta da shi. Wannan ita ce alaƙar sunna da Qur'ani. A mataki na nawa? Mataki na farko na ce da komai sunna muwafiqa. Mataki na biyu sunna shariha, tana explanation na kuɗin sunna. Mataki na uku sunna za'ida, sunna takan yi ƙari kan Qur'ani. Wanda ke da misali ya bani wani misali kafin na baku misali. Sunna muwafiqa, na sunna shariha muwaddiha mubayyana, sunna za'ida tana yin ƙari kan Qur'ani. Kuma tunda annabi ne ya ƙara, to Allah ya yarda da shi. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Baka da shi kadai ne Allah ya bashi wannan lasisin, alayhi salatu wassalam. Ku bani misali inda sunna ta yi ƙari a iya saninka. Wa alaikum salam. To ina ƙari? Kawo su. Barakallahu fikum. Tunda ka ambaci wannan sunna, kaga barin tambaye ku. Qur'ani ya haramta mata nawa ne kowanne namiji aure su? Mata nawa ne Allah ya ce kar aure su? Arama.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت.
Ku lissafi. Bakwai kenan.
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة.
Takwas. Tara.
وأمهات نسائكم
10.
وربائبكم اللاتي في حجوركم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
11.
فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم.
12.
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
13.
إن الله كان غفورا رحيما.
Barakallahu fikum. Mata nawa kenan muka yi daga karatu? To ai ba su kaɗai bane matan da suka haramta a wurin su. Ai akwai ayar farko da ba karanta ba, dama ai ba ita ka fara da kai. Aya ta 22, wannan ta 23 ce. Sai kuma ta 24, Suratul Nisa. Aya ta 22, wala tankihu ma nakaha abaka nisa. Ɗaya kenan, ba sai ka karanta, barakallahu fikum. Haramun ne ka aure matar da babanka ya aure ta. Har abada, ko biyu kuka rage a duniya, har abada. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ɗaya kenan. Sai kuma guda 13 da kuka ji su. Ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh wa banatul ukht, guda bakwai. Uwar da ta haife ka, ina kai na auren? A'udhu billah.
Yadda ka haife ta, ba aure tsakaninku. Wa akhawatukum, ƴan uwanku mata, uwa ɗaya uba ɗaya tare ka haife ku ko uba ɗaya, haramun ne ka aure ƴar uwarka. Haka ne? Wa ammatukum wa banatul menene? Akhi, haka ƴaƴa mata na ɗan uwanka, uwanka ƙaninka yana da ƴaƴa, ƴarka ce. Wa banatul ukht, ƴaƴan ƴar uwarka so biyar. Wa ammatukum, yar babanka ko ƙanwarta, haramun ne ka aure ta. Wa khalatukum, yar mahaifiya ƙanwarta, su bakwai daga dangantakar jini. Ina so mu kai ga wancan magana. Guda bakwai. Na takwas, wa ummahatukum allati arda'anakum, duk matar da ta shayar da kai nono haramun ne ka aure ta. To kuma da hankali. Yau a ƙasashen Turai da muke zuwa da sauransu an samu ci gaba wai na mai haƙar rijiya. Mata sai su je asibiti su tatso nononsu a sa a cikin kwalba, a yi masa sterilization, a gyara shi. Eh, kawai idan ɗanka baya shan nono sai ka je a tara maka nonaye. Akwai jami'i na nono kuwa? Nonaye mata? Kuma shi kenan sai ka ɗauka ka ce wannan nono a ba ɗana. Ibn Uthaymin yana cewa haramu ne domin akwai yiwuwar yaro ya sha nonon da aje kuma ku yi aure da yarinyar nan gaba. To kaga mace ta tara kenan. Duk wanda aka shayar da ko nono tare ita ce foster sister, ba ware tsakanin mace ta goma, wa umma wa akhwatukum min ar-rida'a, ƴan uwanku tara kenan ko na shan nono. Mace ta goma, wa ummahatu nisaikum, matar da ta tsuguna ta haifa maka matarka ai uwarka ce. Ko ka saki yarta kuwa ba kai ba aurenta. Ai ƙwarai kuwa. Nawa kenan? Goma kenan. Mace ta 11, wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha. Agola, shamiya, yarinyar da ka auro uwarta ba kai ka haife ta ba, to haramun ne ka aure ta, amma in ka kwanta da uwar. Ana ɗora maka aure da mace yau, kafin ta tare a gidanka bisa tsotsayi sai ta ce ke ɗauki wannan ruwan ki kai wa babanki. Yana ganin irin ce Allahu akbar, Allahu ahsanul khaliqin. Yace Allah yayi halitta a nan. To kaga zai tsiya kenan. Faraka sai ya gaya ma uwar, to wance kin san sha'anin Ubangiji, shi wallahi wala kulli shay'in qadir, ni na haƙura da aurenki, yake nake so. Ina tambayar ku, ya halatta aure ta? Ha, Allah ya halatta kuma kana wannan tambaya? To amma zai yiwu? Ya halatta daban, zai yiwu kuma daban. Akan bar halakko don kunya, amma in bai kwanta da uwar ba, in ya kwanta da ita haramun ne aure yar. Amma ku lura sabanin akasi, in ya aure yar, uwar haramun ne automatically. Nawa kenan? Amma mai Allah ya ce arba'ibukum allati fi hujurikum, da suke gidanku. Yanzu misali ka auri mace a Kaduna, tana da ya, babanta daban, amma a Kano take, ba gidanka take ba yar. Ya halatta ka aure ta? Tun Allah ce fi hujurikum, da agololinku da ke gidajenku. Sai ce to ai ba gidana take ba. Duk dai haramun ne, ba ana la'akari suna gidanka ba. Mata nawa kenan? Ina so mu kai ga inda sunna ta ƙara, sannan mu je ga bayani na ƙarshe don mu tashi haka. Sannan kuma mun samu mata nawa kenan? Sai kuma wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, matan ƴaƴanku, matan da ɗanka ya aure ta, ina kai ina aurenta, matar ɗanka ce. Gidan manzon Allah an yi Ruqayya da wa? Ruqayya da wa? Ummu Kulthum. To bari shigo muku da tambaya dan suna da alaka. Tambayar na shayin ta, na shayin tambayar. Wai mace ce ta tafi ƙauye, aka yi ta mace mace a ƙauye. Sai ita wannan mata ita ma ta tafi, bayan sati aka neme ta aka rasa. Me za a ɗauka? Me za a ɗauka? Sai iyayenta suka ce kai wance muna ji ta mutu a cikin kashe-kashen da aka yi.
Ga ƙanwata mun aura maka. An ɗaura auren da sati 2 sai ya ta dawo. To tambayar anan yanzu, wace ce matar? Kar ku bani amsa. Ku yi tunanin amsar. A ƙarshen majalisi in ka san amsa ka bani amsa. Amma kar ka amsa ta an kashe ta. Ko ba nan yardar sai iyayen suka ce wance gaskiya ba ta dare dan an mutu a kawai ba wanda ta fito. Ga kan wata mun baka. Aka ɗaura aure, yarinya ta tare, bayan sati biyu ya ta dawo. To tambayar yanzu, wace ce matar? Ka yi tunanin amsar. Yanzu bari mu ƙarasa ne. Mun samu mata nawa kenan? 13. Ga waccan ɗaya, 14. Wal musanatu mace ɗaya. To waɗannan mata 15, ina ne sunna ce ƙari? Mata uku sunna ta ƙara. Shine mahallin shahidi. Haramun ne ka aure mace. Na tambaye shi, kun san bai faɗa ba, amma ya kama hanya ɗin. Ku riƙe da kyau don ku san inda sunna take da alaƙa da Qur'ani, sannan mu je ga bayanin ƙarshe. Idan mutum ya aure mace, kuna ji na? To haramun ne ya je ya auro yar babanta ko kanwar babanta ya haɗa su a lokaci guda. Kaga wannan ba ta cikin wancan list ɗin, ba ta ciki. Sunna kuma ta tabbatar da haka. Ɗaya kenan. Na biyu, haramun ne, okay, na ce yar babanta ko kanwa, haka kuma yar mahaifiyarta da ita ce khala kenan, ita ma ba ta ciki. Biyu kenan, 15 a Ƙur'ani, biyu sunna, 17. Sai mace ta ƙarshe, wacce ce? Da zan samu wanda zai gaya min ita. Na'am malam. Na'am? Wacce take jini? A'a. Wanda take jini kamar yaya? Ita wanda take jini ai ba magana ai aure ai gaba ta malam. Na'am. Wacce aka saki kafin ta yi idda aka sake ta? Ka aure ta ba. Ita ce wal musanatu ai wannan na Qur'ani kenan. 15. Muna maganar mafita ne, jirgin Annabi Nuhu sunna. Sunna ga aikin ta muke bayani dake dake. Mun ji cututtuka din. Na matan li'ani a dama ina maganar ka aure matan li'ani. Ba ita bace. Na'am malam. Na'am. Al-muhall muhallalatu aw la tsinanu ne dama. Auren kisan wuta, kun san auren kisan wuta? Mutum ne ya saki mace saki uku. Fala tahla hatta tankiha zawjan. Ya saki mace saki uku. Ai ba za ta dawo gidan miji sai ta aure namiji. Sai ya haɗa baki da wani, je ka aure ta. Kwana biyu ka sake ta. Ba shine auren kisan wuta ba? To ba ita bace. Wace ce wannan matar? Kamar yaya? Ah, to ai dama tana cikin list da Qur'ani ya faɗa, ita ce wal musanatu minan nisa. Matar wani ai ba za ka aure ta ba ai. Wannan yana cikin list ɗin Qur'ani. Shikenan, saboda lokaci, tunda ba ku ba da amsa ba, kun bani gari? Bismillah, na ƙarshe kenan. La ya akhil karim. Allah ta'ala ya yankihu illa zaniyatan. Ai abinda ake nufi da la yankihu, suka ce ainihin mazinaci la yankihu nan ba ana nufin ba zai zina ba ne, a'a, ba zai aure ta mace ba. Ma'ana mazinaci ba wanda zai aura sai yar uwarsa mazinaciya. Shi ne abin da ba yana ba zai zina ba ne, a aure ake nufi really. Yanzu ka je ka samu mutum salihi nagartacce wadda karuwa ta haifi 'ya'ya wajen guda 20 a bayyane, ka aura maliman?
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات.
Ina! Da kyau.
والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات.
Ulaika mubarra'una mimma.
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Na'am.
لهم مغفرة ورزق كريم.
To kaga wannan aya karara, aya mai lamba 26 cikin sura mai lamba ainihin 24, suratul Nur.
Al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibatu. Allah ta'ala na cewa al-khabithatu matayen banza na mazajen banza ne. Bari ba ku wani misali. Shekaru za su kai 30 tun muna yan kusan ka ce sakandare a Kano. Irin wa'azin nan da ake na unguwa-unguwa. Wani malami sai ya hau mimbarin wa'azi. To a unguwar karuwai ne. Sai ce wallahi wata karuwan tana karuwanci ne saboda wallahi an mata auren dole, ba akan tana so ba. Kun san me faru? Sai ga wata karuwan da lullubi ta ce akaram kala Allah ya ma albarka. Wallahi abin da aka yi min kenan, ba akan ina so ba, amma in za ka aure ni wallahi na tuba. Malam sai shiru bai sake magana ba. To ina magana zai aure ki bayan ga alkhabithatu lil khabithin? Ta ce wallahi in za ka aure shi kenan. Ai malam bai ƙara tankawa ba. Amma barin tambaye ku, ya kamata ya aure ta? Eh, wato matsalar ita ce alkhabith lil khabithin. To ta tuba, ta tuba, shi ta tuba, amma ka aura? Khalas. Amma ka san abin tsoron ne tunanin ya'ya nan gaba a ce ina kakanku da sauransu misali. To abin da muke cewa mata ta ainihin 18 ko ta uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce da shi ko za ka aure yar sayyidina Hamza? Sai ce a'a. Da ni da Hamza Suwaiba ta shayar da mu nono. Saboda ka abin da ya haramta da jini shi ya haramta shan nono. Kaga nan ashe duk matar da babanta kuka sha nono tare, to hukuncin ta hukuncin akhwatukum min ar-rida'a, ba ta cikin wancan list din. Mata nawa kenan? 18. Sunna ta ƙara nawa? Uku. Ina fata an gane? To bayan mun ji wannan sai gabata ta ƙarshe cikin minti 10. Ɗazu wani ya samu wani kaset na ji inda wani ke magana kuma da sunan ilimi, yana magana akan ghulat, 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 cewa akwai sufaye masu zurfafawa. Sai to ai shi'a ma akwai masu wuce iyaka, Ahlus sunna ma akwai masu wuce iyaka. Ne mamaki wannan jawabi. A cikin bayanin gaskiya sai bai yi wa ainihin Ahlus sunna adalci ba, domin sai ke cewa cikin 'yan shi'a akwai waɗanda suke wuce iyaka suna zagin sahabbai, suna ƙin sahabbai. Ba gaskiya ba ne akwai ba? Akwai. To ai cikin Ahlus sunna kuma akwai waɗanda suke ƙin Sayyidina Ali, suke ƙin Ahlul Bait. Nace ka musu ƙarya, karabta ala ahli sunna kuma da sunan ilimi. To baya halatta irin wannan magana idan an ji ayi shiru, la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna, ku bayyana wa mutane kar ku koyi. Wannan ita ce gabata ta ƙarshe, ku yi haƙuri lokaci ya riga ya tafi, amma dole sai na wannan bayani. Zan je in hau minbari ko duba da zo a Maiduguri Road aka sami kasafin na ji. Ya ce a ta wannan zalunci. Sai yake cewa kun san cika ciki. Abin mamaki ne wannan maganar kwanakin baya a Kano. Na ce eh ƙwarai mun taso a ƙasar Hausa akwai cika ciki. Amma menene cika ciki? Yanke yanke da ake yi a raba abinci da sauransu. Asalinsa ƙwarai da gaske wata al'ada ce baka da wasu mutane can daban ba Ahlus sunna ba ne. Ana kiransu annawasibu. To bai amince wannan magana ba, sai ce Ahlus sunna ne su. Annawasibu su ne jama'ar da suke gaba da Sayyidina Ali suna la'antar shi. Babu Ahlus sunna da ke da wannan aƙida. Amma sai ce ai ma Ahlus sunna su ma suna wannan, saboda haka suna farin ciki da kashe Ahlul Bait. Har yake cewa ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai zai sha'awa da masu wuce iyaka wajen son Ahlul Bait din sama da masu baƙin ciki, sama da masu farin ciki da kashe Ahlul Bait. Yi ma Ahlus sunna ƙarya. To ku ji bayani daki daki. Kuma dole ne masu danganta kansu da ilimi su ji tsoron Allah. Babu Ahlus sunna ɗaya ɗaya Da ke la'anta Sayyidina Ali ko da ke farin ciki da kashe Sayyidina Hussein, tsaya ka ji kyansa, sai ka ce waɗannan ana kiransu annawasib, sunansu kenan a duniyar ilimi. Bai faɗa ba kila ko bai sani ba, ko ya sani saboda son zuciya, kila saboda ya faranta mu shi'an rai. In shi'an za ku yi, ku fito ku ce ku yan shi'an, ina ruwanmu da ku misali. A magana ta ba magana rara gefe, muna maganar sunna jirgin annabi Nuhu, udkhulu fi silmi kafa. Amma ba za ku je ku bugi can, ku bugi, ku faranta ma kirista dai, ku faranta ma shi'a, ku fito ku yi shi'a mana, mu da ku misali. Saboda haka wannan magana zalunci ne. Ahlus sunna babu ɗaya da ke murna da kashe ainihin ahlul bait. Bari ka ji ɗaya daga cikin malaman sunna, al-Imam al-Qahtani, abin da ya faɗa cikin nuniya. Yace: wailul liman qatala al-Husayn fa innahu qad ba'a min maulahu bil khusran. Bari ka ji baitin daki daki. Wailul liman qatala al-Husayn, Allah wadai, azaba, wayyo Allah ta tabbata akan wanda ya kashe Husaini. Daga cikin shugaban Ahlus Sunna sai kace Ahlus Sunna suna muna da kashe kai ma Ahlus Sunna ƙarya. Ga abin da Qahtani ya faɗa cikin nuniya, je ka karanta. Wailul liman qatala Husayn, har ka danganta ainihin magana wai Ibnu Taymiyya ai masa ƙarya, littafi kaza, in kuna nema ku zo ga littafin, ƙarya ne. Babu Ahlus Sunna ɗaya. In dai Ahlus Sunna, sai dai in Ahlus sunna ne, to ka kashi can daban. Kuma sunansu a duniyar ilimi ana kiransu annawasib. Kuma annawasib alladhi nasaba ahlal bait al-ada. Ga abin da ɗaya daga cikin jagoran Ahlus Sunna suka faɗa, na kuma karanta baitocin kunji. Wailul liman qatala al-Husaina fa innahu qad ba'a min maulahu bil khusran. Azaba ta tabbata ga wanda ya kashe Husaini, wallahi ya koma da bakin ciki da wahala gun ubangijinsa. Barkuji. Malaman sunna ga ra'ayinsu game da annawasi, masu gaba da Sayyidina Ali, ga ra'ayinsu, ga abin da suka ce. Saboda duk wanda ya ce da kawai Ahlus Sunna na farin ciki da kashe Ahlul Baiti, ai annabi zai farin ciki da waɗanda suke wuce iyaka kan Ahlul Baiti, wato shi a ɗin. To ga abin da malamai suke ra'ayinsu game da ainihin annawa. Na fata an gane ko? Kuna jina da kyau? Abu Ja'far Tahawi cikin littafinsa Al-Aqidatu Tahawiyya ya ce: hadha dhikru bayani aqidati ahli sunnati wal jama'a ala madhhab, wanda ke bayani kan mazhabar ahli sunna, an gane ko, irin su Abu Hanifa, An-Nu'man ibn Thabit, da Abu Yusuf Yaqub ibn Ibrahim almajirin shi Al-Ansari, da kuma Abu Abdullah Muhammad ibn Hassan al-Shaybani, an gane, waɗanda sai yake cewa ga aqidar Ahlus Sunna: wa nuthbitu al-khilafata ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam awwalan li Abi Bakr. Mu Ahlus Sunna muna tabbatar da khalifanci bayan manzon Allah ga Abubakar. Wannan aqidar mu ɗaya kenan. Na biyu, sannan kuma sai ya ce tafdilan lahu wa taqdiman ala jami'il umma, saboda fifita Abubakar, domin Allah ya riga ɗaga shi sama da dukkanin al'umma. Babu Ahlus Sunna da ke kyamar wannan. Ka san aqidar mu da kyau. Karace da kai Ahlus Sunna baka san ma menene sunna ba misali. Ɗaya kenan. Yace thumma li Umara ibn al-Khattab, sannan muna tabbatar da khalifanci ga Sayyidina Umar bayan Sayyidina Abubakar, shi ma saboda falalan shi. Wannan aqidar Ahlus Sunna ce. Thumma li Uthman ibn Affan, sannan ga Sayyidina Uthman dan Affan. Thumma li Ali ibn Abi Talib. Waɗannan guda huɗu Ahlus Sunna haka suka tafi akai. Wanda ke da sabanin wannan to ba aqidar Ahlus Sunna ba. Kuna fahimta ta da kyau? Ku yi haƙuri. Sannan ya ce wahumul khulafa'ur rashidun wal a'immatul mahdiyun, su ne khulafa shiryayyu gangararru. Ina ce gangararru na nufin mai wato ainihin gangaren gangaren.
Sannan kuma sai malami ya ci gaba da cewa annawasibu nawasibu humul ladhina yansibuna, su ne waɗanda suke kafa ma Sayyidina Ali ƙahon zuƙa na gaba da shi. To ba Ahlus sunna ba. Suke muna da kashe Ahlul Baiti, ba Ahlus sunna ba ne. Ballantana ka ce wai gulatu sunna ne, ƙarya ne. Ahlus sunna ba sa wannan. Masu wannan ana kiransu annawasibu, kuji da kyau. Shi mai magana bai ambace su ba saboda son zuciya, kamar da na faɗa, ko bai sani, saboda tamwihi da batar da mutane kuma da sunan karatu. Al'ilmu amana, ku tsara amana. In baka sani baka ja baki kai shiru, ko ka je kai bincike, saboda Allah zai tambaye ka kan abin da ka inda ka san da gangar kai abin da ke ba gaskiya ba. Kuna jina da kyau? Sheikh Ibn Uthaymin sai yake cewa annawasibu humul ladina yansibuna al-ada'a li ahli al-bayt. Annawasibu su ne masu kafa ƙahon zuƙa kan Ahlul Bait, suna la'anta, suna zagin su. To ai yan wan khawarijawa ne ai, ba Ahlus sunna ba ne, sunan su annawasib. Ina ƙara jaddadawa, ina fata an gane ko. Wa yaqdahuna fihim, suna sukan su. Wa yasubbunahum, suna zagin su. Fahum ala naqid, kuji da kyau, fahum ala naqid min as-sunnah. Ina maimaitawa, fahum ala naqid min as-sunnah. Waɗannan sun yi baran-baran da Ahlus sunna, ba Ahlus sunna ba ne. Fahum ala naqid min as-sunnah. Ta ina zaka ce wasu ne gulatus sunna? Subhanaka, hadha buhtanun azim. Ɗaya kenan. Ibnu Taymiyya, subhanallah, ku ji abin da ya ce a cikin littafinsa Aqidatu Ahlus Sunna wal Jama'a, Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a, sai yake cewa wa Ahlus Sunnati yuhibbuna ahla baiti rasulil Islam. Ahlus sunna suna son iyalan gidan annabi musulunci gaba ɗayansu. Wa yatawallawnahum, suna jibintansu. Wa yahfazuna fihim wasiyyata rasulil Islam, suna kiyaye wasiyar annabi game da su. Annabi na cewa ku kiyaye iyalan gida kafa tsakanin sahabbai. Ba sa cewa sai na Ali bai kyauta ba ku, a suna kame baki, wani bai kyauta ba. Saboda me? Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, kan baki suke. Wanda ya taɓa sai la'ance su ba Ahlus sunna ba ne. Kar ka je ka ɗauko wani tsintacciyar mage ba ta mage ai tabbata ba. Sai ya ce wa ya'taqidu Ahlus sunnati wal jama'a, Ahlus sunna suna da aqida, sun kudurta cewa anna ittihama ghalibiyat as-sahaba mithl أم المؤمنين وعثمان بن عفان وعمر بن الخطاب وأبي بكر الصديق والإمام أبي حنيفة النعمان بن ثابت وعائشة بنت أبي بكر. Yace kayi ƙoƙarin danganta Ahlus sunna manyan sahabbai irin su Umar da Uthman da Sayyidina Abubakar da Umar da Nana Aisha da limaman mazhaban nan huɗu, Abu Hanifa, an gane ko, da Imamuna Malik da sauran malamai da Ahmad ibn Hanbal da Malik dan Anas, kace da su bi annahum nawasib. Dan haka Shi'a suke cewa so a wurin su duk wanda baya ra'ayin su na zagin sahabbai sai ce annawasib. To a ce kana kiran ka malamin sunna, ka ɗauko alaƙar zancen da Shi'a ke yi, sannan ka ce ka malamin sunna ne. So kamar da na faɗa, ko dai ku fito ku ce shi'an kuke yi don jama'a su ƙara fahimtar ku da kyau, amma baka zuwa ka yi ma ilimi walan keluwa face an fito da bayani li ya halika man halaka an bayyana wa man an bayyana. Na fata an gane ko. Kusan bayanin ƙarshe sai malam ke cewa wai nawasib ne min qibali shi'a amrun batilun wala asla lahu. Kiran malaman sunna wai ainihin nawasib ne, wannan zalunci ne, magana ce ta ainihin da na ce da ku ta kai ta kai gobaran bera. Ina mafita? Jirgin annabi sunna. Daga ƙarshe barin gaya muku wani abu. Wani babban malami ana ce da shi Ibrahim ibn Adham, yau da barin duniya kusan shekara 1000 da 'yan kai kenan. Wanda wannan magana da zan gaya muku, Al-Qurtubi ya faɗa cikin tafsirinsa, Abu Nu'aym ya faɗa cikin Hilya, haka Al-Ghazali cikin wani littafi mai suna ainihin Ulumuddin yana zaune wata rana yana yawo a birnin Basra, sai mutane suka ce ga Imam Ibrahim ibn Adham, suka ce akramakallah, wallahi muna roƙon Allah kamar Allah baya amsa addu'ar mu. Sai ce kai, bayan ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, zan amsa muku addu'a, cikin suratu Ghafir, sura mai lamba 60, malan kawo ayar.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Na'am.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Sai ce ya za ku ce Allah baya amsa addu'a bayan gashi ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum? Wannan aya a suratu Ghafir, aya mai lamba 60 daidai. Allah ce ku roƙin zan amsa mu. Sai ce to amma ku tsaya ya ku mutanen Basra, in dai kun fahimci Allah baya amsa muku addu'a, to kuna da cututtuka guda 10, to so nake so ku ji su, domin duk cutan da ya faɗa wallahi tana tare da mu. Inna lillahi wa inna hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai ce ya ahlal Basra, in kan la du'a'akum fa inna qulubakum matat bi amshakil ashara. Cututtuka guda 10. Awwalan, araftumullah wa lam tu'addu haqqahu. ثانيا, وتزعمون أنكم تحبون رسول الله ولا تعملون بسنته، تدعون محبة الرسول ولا تعملون بسنته. نأكو وتقرؤون كتاب الله ولا تطبقونه في حياتكم. نهدو وتعلمون أن الشيطان عدوكم وتوافقونه. نبير وتعلمون أن الموت حق ولا تستعدون للموت. نشدة وتعلمون وتأكلون رزق الله ولا تؤدون حقه وشكره. نبكي أنتم توقنون أن الجنة حق ولا تطلبونها حق الطلب. نتقص تعلمون أن النار حق ولا تفرون منها. نترى وتشتغلون بعيوب الناس عن عيوب أنفسكم. نقوم وتدفنون موتاكم كل وقت ولا تتئزون. فسر ya ce ya ko mutanen Basra, abin da yasa Allah baya amsa addu'arku a fahimta ta, kun ce Allah gaskiya ne amma ba ku sauke haƙoƙin shi. To ya faɗi wannan magana fiye da shekara 1000. To ba ma cikin wannan yanayi a yau? Na biyu ya ce kun ce kuna son manzon Allah amma ba ku abin sunnan shi. To kallon mu na yau, aska gemu, mu ja tufafi ƙasa, ƙananan fa kenan. Cin mu da shan mu ina sunna take? Astaghfirullah. Ya ce na uku, kuna karanta Ƙur'ani amma ba shi ba ne tsarin mulkin ku. Bara a Kano aka yi musabaqar Ƙur'ani watan Sha'aban. Kusan duk ƙasar nan an taru a Kano. Ina nufin duk inda ake musabaka, wataƙil lokacin da ake musabakar ɗaya daga cikin 'yan takara ya karanta ayar da ta ce a yanke hannun ɓarawo. Aya mai lamba 38 cikin suratul Ma'ida. Wasariq wasariq shi ka karanto ba. Na san zaka kawo ayar. Barakallahu fikum. Amma a inda ake cikin wannan ɗakin gasar, dan girma Allah ku gaya ne. Allah ce da ɓarawo da ɓarauniya mai faqta'u aydiyahuma jazaa'a mai sakalla. Wallahu azizun. Inda wani zai sata a ɗakin musabaka ɗin, dukkaninmu musulmi ne, tsakaninmu da Allah za a yanke hannun shi? A'a, ba Allah ne ya faɗa ba? Ba Ƙur'ani aka karanta ba? Me yasa ba za ku yi aiki da shi ba? Akwai kafiri a wurin ne? To abin da ya faɗa kenan, ya ce kuna karanta ba ku aiki da shi. Shine mushkilar ku. Tun da haka ne muna ciki kuwa. Ibn Adham fiye da shekara 1000, afwan shekara nawa? Kusan shekara 900 ya faɗa. Kuma.
Muna karantawa. To kila ma ka ce to a yanke hannun ɓarawa wannan aikin mai mulki ne, ni ba zan iya ba. To ma a gidanmu nawa ne muke aiki da Qur'ani? Ga fina-finai marasa kyau, ga Arewa 24, wace irin shegantaka ce gidan ɗan Kabiru ko gidan wane ne ba da masu gashi. Duk mata sun san gidan ɗan Kabiru ko gidan ɗan mawane ne, gidan Badamasi. Wallahi fitina ne, musiba ya jama'a. Yawanci mata sun sani, har ta da yara ake kai gafin kaza kaza, ba sa iya kallon shiri na alkhairi. Yukhribuna buyutahum bi aidi. Na nawa kenan a gurguje, a gurguje nawa kenan? Na nawa kenan? Yace sannan kuma kun ce kun san mutuwa gaskiya ne, amma ba kwa mata tattali. Sannan kun ce shedan maƙiyinku ne, amma kuna biye mai. Kuna cin arzikin Allah amma ba kwa gode mai. Sannan kun san aljanna gaskiya ne, sai dai ba kwa neman ta, haƙiƙan ne ma bacci kuke ta yi. Sannan kun san wuta ba ƙarya ba ne, amma ba kwa guje mata. Sannan kuna shagaltuwa da aibobin mutane, kuna manci aibin kanku. Sannan kullum kuna binne mamata amma ba kwa wasuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. حيا الله الشيخ، أكرمكم الله، كيف حالكم؟ حياك الله، كيف وصلت؟ وفقكم الله وسدد خطاكم، الله يكرمكم، بارك الله فيكم. يا يكو حياك الله.
Kuma muna fatar Allah ya amfanar da mu da shi baki ɗaya da kuma al'ummar da ta saurari wannan karatun a duk inda take a faɗin duniya. To a ƙarshe, a madadin shi babban kwamiti na wannan masallaci ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdulsalam Hashim Aliyu da kuma kwamitin muhadara ƙarƙashin jagorancin babban ma'ajin wannan masallaci Alhaji Aminu Tahir, zan gabatar da Chief Imam na wannan masallaci a Sheikh Abdulhadi Aliyu Daura domin ya miƙa kalmomi na godiya da amsa wannan kira da malam ya mana, da kuma fatar dai a duk lokacin da malam ya samu zarafin shigowa Kaduna, ɗan Fodiyo tsakiyar ɗakin shi ne, zai shigo ta kamar yadda ya saba shigo ta da asubahi da daddare da rana, to ya shigo mana ko da wani lokaci insha Allahu a shirye muke. Malam bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna wa Allah godiya ƙwarai da gaske da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana babban malamin mu wannan wuri, wanda kamar yadda malam ya faɗi gidansa ne. Babu shakka mun yi kamfan malam lokuta masu yawa, sai dai mu ji ya zo kuma an wuce. Duk da dai mun san harkoki ne na addini, musamman ma cikin azumi da yake zuwa ba a barin shi sai kawai mu ji ya wuce. To muna fata malam ya sa mu cikin zuciyar shi. Lallai muna buƙatar mu ga malam lokaci bayan lokaci inda Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi ya shigo. Yanda ake ba da gudunmawa a wannan addini na musulunci, muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ya sa ya zama sakamakon aljanna kuma ya ƙara ainihin albarka ga iliminku. Allah ya saka muku da alkhairi. Akramakallah, ina so in faɗi wani manufa kamar yadda malam ya faɗa, mafita. Malam yana kira ina mafita a sunna. To ni ma ina so in jawo hankalin malamanmu, ko da yake mu ne ya kamata mu samu wannan mafitar. Yanzu alhamdulillah muna da matsaloli da yawa a nan ƙasar tamu ta Najeriya, musamman na abin da ya shafi mulkinmu da yake ainihin a gwamutse, babu masu sanin addinin musuluncin da yawa a ciki. Kuma ga nan muna gani yadda ya kamata ya kamata. Yanzu misali zan faɗi, da a ce malam shine shugaban majalisa a can Abuja, majalisar dattawa, abu ne mai yiwuwa, amma zai zo ya sa kan shi ne, ba mu ne ya kamata mu jawo su ba. Manyan malamanmu, idan ana son wa zai zama gwamna a Kano, muna da irinsu. Wa zai zama dan majalisa a Bauchi, muna da irinsu. Wa zai zama kaza, duk muna da su, amma mun yi shiru. Su ba za su fito su ce mana ni ku zaɓe mu ba, ko ku fito ku ce haka. Ko hadisi ina jin Ibn Majah ya rawaito shi, yana ce ara'aytum in ja'altu lakum amiran Liyamdi li amri falam yamdi li amri ajaztum an taj'alu makanakum man yamdi li amri. Ko ma'anan hadisin dai, manzo Allah ya sa muku wani shugaba domin ya zartar da abin da aka ce yayin, manzo Allah ya sa shi, amma ya kasa zartar da wannan abin. Yanzu ku kuma sai ku kasa sa wanda zai dace zartar da ainihin abin da ya kamata. Muna da malamai wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su hagu da dama, sun san fari, sun san baki. Wannan ulum da ake faɗi, technology, wane ne, technique, wa tibbu, wane ne, duk Allah ya ba su, sun san wannan. Amma me yasa ba mu tunanin mu jawo su, mu ce kai mu wanda za mu zaɓa ya zama shine wane kaza da gwamnan mu, to wane muke so, wanda muke so ya zama dan majalisar mu, wane muke so, wanda ba shi ya zaɓa kanshi ba, mu za mu zaɓo shi. Wannan shine mafita da muke so mu shiga, domin za a fara siyasa. Ina roƙon ainihin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta yi irin wannan tunanin, da kuma su kansu manyan malaman namu su jefa irin wannan tunanin a cikin zukatan mutanenmu. Babu shakka idan muka fara irin haka, ko da ba mu ci nasara a wata shekara ba, a wata shekara za mu ci, in dai ana haka. To amma mu tsaya kullum mu ɗauko wani, wallahi wani bawan Allah a can wuraren garkinmu ta Daura, ban da ban san ambaci sunan, ya zama ɗan majalisa, ya zama ya kai wani matsayi daban. Amma sai wani ke ce min, ya ce wallahi malam ɗan tasha ne irin 'yan soka, me yake cewa, irin sara suka, bai san komi abokan kowa addinin ba, amma yanzu shine yake wakiltar mu. To yanzu da ya zo yana laliban suwa za su zama mataimakan shi, ya ce irin su kawai ke nema, ba ruwan shi da wasu mutane wanda ke mutanen kirki zai taimake su. To ya ku yan uwa musulmi, malaman mu fa ba za su iya fitowa su ce da Allah mu jawo su su zama shugabanninmu ba. In muka ce masu taho ɗin, kyama za su yi. Amma mu za mu dage mu tsaya mu ga cewa lallai malam wane da malam wane, muna buƙatar wane a gwamna, muna buƙatar wane majalisar Kaduna, muna buƙatar wane majalisar gari kaza. Duk waɗannan abubuwan mu za mu yi. To muna fata don Allah yan uwa musulmi, wannan shine mafita babba da ya kamata mu ceto wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala kai malam gida lafiya, kamar yadda ya zo. Ubangiji Allah shi kala albarka. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya haƙuri malam. Wannan karatu da aka gabatar, duk wanda suke buƙatar shi ga numba su ɗauka, insha Allah in sun tattaɓa wayoyinsu za su samu karatun. 08063230578, 08063230578, 08063230578. Insha Allahu in an shiga Facebook za a duba tafarkin magabata, za a samu wannan rediyo a karatu. Allah ya taimake mu kuma Allah ya mai da malam gida lafiya. Alam bismillah.